Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hassan ya ce mu zuba ni da ke, washe gari kuwa wani daga cikin samarina ya zo, Allah ya sa ba ɗaya daga cikin manyan mutanen ba ne. Muna tsaye muna fira kawai sai muka ji saukar duka, ya kwaso ko wasu ‘'yan daba ne oho. Saurayin nawa yayi in gaya masa ko wane ne, amma na kasa. A nan ne na gano cewa har yanzu ina son Hassan. Dole duk wani mai suna sai dai ya yi min waya, ni in je in same shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Haka dai rayuwa ta kasance, duk lokacin da wani yake son ganina sai dai na je wani gurin mu haɗu da shi. Ina barin ƙofar gidanmu ne in tafi wani gurin mu haɗu da samarina. Duk wannan ya biyo baya ne saboda Hassan, ba kuma wai don ba zan iya maganin matsalar ba. A'a, sai dai kawai don ina gudun Hassan ya wulaƙanta. Gaje ta dubi Maryam tare da faɗin, kin ji halin da nake ciki a yanzu. Ki saki jiki ki ci kuɗi, hajiyar Allah. Maryam ta ce magaje, ba ni da matsalar kuɗi a yanzu, domin da zan kira Labuli yanzu in ce masa ina buƙatar miliyan 1 zai turo min. A lokacin da nake gidana Gaje, wallahi kuɗi sai dai in ja durowa kawai in ɗiba, saboda ma kada in je ATM in wahala. Duk sati, Labuli zai buɗe durowa ya zuba min ₦50,000. Ke Gaje, ba ni da wata matsala ta rayuwa ko jin daɗin rayuwa. Mota ba ta wata 3 a gurina. Da farko Labuli saya min mota yake yi, har ta kai ta kawo sai da na tara motoci guda biyar. Daga bisani shine na ce masa motocin sun min yawa, maimakon ya ringa sai min mota, gwara ya riƙa canza min. Gaba ɗaya guda biyar ɗin ya bayar ya sai min biyu sababbi, su ma guda biyun ko da yaushe cikin canji muke. Ba zan manta ba, ya canza min motocina da kwana 3 na matsa masa sai ya sake ni. Duban Maryam Gaji ta yi tare da faɗin, to wai saboda me kina cikin wannan daula haka? Wallahi ko duka na kake yi sai na haƙura na zauna. Maryam ta ce mata bare ma babu duka ba zagi. Kullum Ma'azam ƙara so na yake, baya son raina ya ɓaci. Ke bari ma in baki labari Gaje, ko ciwo nake yi Ma'azam wallahi har kuka yake yi. Gaje ta zaro ido, to ko yana yi wa iyayenki rashin mutunci ne? Maryam ta daka tsalle daga kan gado ta duro ta saka dariya ta dubi Gaje. To ko ni ina ganin ban kai Ma'azam girmama iyayena ba. Ko ɗan yaya dangantaka ta haɗa mu da kai, Ma'azam yana ganin girmanka yana kuma girmama mutum. Ke bari ma in baki wani labari. Duk wata abincin gidan nan da kuma gidan Baba Bala ƙanin babanmu da kuɗin cefane Ma'azam ne yake bayarwa. Har yanzu da bama tare da Ma'azam bai daina kawowa ba. Hakanan kuma ‘yan uwana gaba ɗaya, Jabiru ne kawai ƙanina bai je aikin hajji ba. Shi ma kuma Jabirun ya je Umara. Tun daga kan babana Baba Bala har zuwa kan amma babu wanda Ma'azam bai biya wa kuɗin aikin hajji ba. Gaje ta kai wa Maryam duka tare da faɗin, Allah wadaran hali irin naki Maryam. Wallahi da zai ce yana so na sai na aure shi. Kuma ko don in ƙuntata miki, kai ko yanzu ma sai na ce ina son sa. Maryam ta dubi Gaje tare da faɗin, irinki da yawa sun yi sun kasa, ban kuma ce miki asiri ba zai ci Ma'azam ba. Sai dai kaddara ta sanya asiri ya kama Ma'azam domin mutum ne mai kula da azkar dare da rana, safe da yamma. Bayan bacci kullum Ma'azam sai ya karanta Tabara. Duk ranar Juma'a sai ya karanta Suratul Kahfi. Haka kuma duk kullum safiyar duniya sai Ma'azam ya karanta Suratul Baƙara.
Don haka ina mai shawartar ki kada ki wahalar da kanki, amma a hakan ma za ki iya gwadawa, ina nan kuma zai bani labari. Gaje ta dubi Maryam tare da faɗin, tuni dalilin rabuwarku nake son na ji. Maryam ta ce mata, kada ki baiwa kanki wahala da son sai kin ji dalilin rabuwarmu, ba za ki ji komai yanzu ba, amma ki biyo ni a cikin littafi na da nake rubutawa, wanda amma mahaifiyata ta bashi suna da laƙabi Ruɗi Ne ko Buri. Tagumi Gaje ta yi da tunanin ko za ta iya harsasho laifin da Mu'azzam ya yi wa Maryam har ta sa sai ya sake ta. Amma hakan ya gagare ta, sai ta dubi Maryam, ta ce wa Maryam, don Allah ki yi min wata alfarma. Ina so zan lissafo miki jerin laifukan da mata ba sa so, wanda idan mazajensu suka yi musu, sukan tsaya tsayin daka har sai an sake su. Idan na faɗa a ciki ki ce min shi ne. Maryam ta koma ta zauna tare da faɗin, to ina jinki. Gaje ta dubi Maryam ta ce mata, to mu ture maganar ci da sha da sutura da dukkanin wani ƙyalƙyali da walwala ta duniya wajen ɓangaren jin daɗi ko maganar kuɗi da sauransu. Maryam ta ce ma Gaje, to ina da jinki. Gaje ta tambaye ta, matsalar rashin haihuwa? Maryam ta ce mata, ga ɗanmu nan Khalil, ai inda matsalar rashin haihuwa ce wallahi ba zan guji Ma'azzam ba. Gaje ta sake duban Maryam tare da tambayarta, neman mata? Maryam ta ce mata baya yi. Gaje ta sake duban Maryam ta ce mata, neman maza ko kuma shiga ƙungiyar asiri? Maryam ta ce a'uzu billahi, Ma'azam bai kusanci wannan sahun saɓan basam ko kaɗan. Gaje ta shiru ta yi tsayi ta zura wa Maryam ido. Maryam ta dube ta tare da faɗin, to ci gaba mana, ina jinki. Gaje ta ce ai sun ƙare, tunda dai babu duka ba zagi, ban san me zan ce ba. Kuma shi ba irin fitinannun mazan nan ba wanda suke hana mata sukuni, ko da yaushe yana liƙe a jikinki. Maryam ta girgiza kai tare da faɗin, mijina bawan Allah ne, wannan ba halinsa ba ne. Gaje ta ce dole ma in biyo littafin nan naki, kuma amma ta yi gaskiya da ta sa masa suna Ruɗi Ne ko Buri. Maryam ta dubi Gaje sannan ta ce mata, to ni ma zan yi miki tambaya Gaje. Har ya zuwa yanzu tsakaninki da Allah, cikin samarinki masu yi miki ɓarnar kuɗi, babu wanda ya taɓa yin nasarar biyan buƙatarsa da ke? Gaje ta yi tsaye ta dubi Maryam sannan ta ce wa Maryam, kina so mu dawo asalin maganarmu da ke? Maryam ta ce mata eh, ta ce to ai ke ce duk kin bi kin sage min gwiwa, har kin sa na fara raina wayewata da na ji labarin yadda kike tafiyar da rayuwarki. Maryam ta ce mata ba haka ba ne, don na san irin wannan matsalar. Gaje ta ɗan rage murya tare da faɗin, ban san dalilin da yasa nake son faɗa miki sirrina ba, amma zan gaya miki, wannan amana ce tsakanin ni da ke. Maryam ta dubi Gaje tare da faɗa mata cewa ki sa a ranki tamkar kin yi haka ne kin binne, babu wanda zai ji maganar da za ki gaya min. Gaje ta nisa sannan ta ce wa Maryam, alhajin farko da nake baki labari wanda na ƙi sakin jiki da shi, ya ɗauke ni mun tafi umara muka yi sati 2. San ban saki jiki da shi ba a farkon tafiyarmu, amma ganin cewa bai neme ni da wani ashararanci ba, hakan ya sa na saki jiki da shi. Bayan mun gama aikin umara daga can ya ce in raka shi France za mu je mai kwana 3. Daren da za mu yi kwana 3 da shi, na fito daga wanka, na jawo ledar da muka yi sayayya, na buɗe ina kallon irin dukiyar da ya narka min. Ya zauna kusa da ni sannan ya dube ni ya ce min, Baby, ina neman wata alfarma a gare ki. Na ɗaga ido na dube shi na ce masa ta me? Ya ce min, ina so ki yi mani alfarma in ɗan yi kisin ɗinki. Har na ƙi amincewa da shi, amma sai na tuna da irin hidimar da ya mini, daga baya sai na amince. To Maryam, ni dai daga nan ba zan iya ce miki ga yadda aka yi ba har wata ɓarna ta faru a tsakaninmu. Maryam ta ɓoye mamakinta domin tana son jin wasu abubuwa da ta lura Gaje tana son ɓoye mata. Maryam ta dubi Gaje tsaye cikin natsuwa sannan ta ce mata, amma ba sau ɗaya kika amince masa ba. Gaje ta sunkuyar da kanta tare da faɗin, ki share wannan zancen kawai ƙawata. Maryam ta ɗanyi wata ‘'yar ƙaramar dariya sannan ta ce mata, ta yaya zan fahimci yadda kike gudanar da zawarcinki idan baki bayyana min ba?
Sai kin bayyana min ne sannan nema in san yadda zan yi. Gaje ta dube ta tare da faɗin, sai in ga kamar kina bugun cikina ne, tunda ni ina yi ne don kuɗi. Ke kuma kin ga ba ki da buƙatar su. Maryam ta ce shikenan, don ba ni da matsalar kuɗi sai ba zan yi soyayya ba. Gaje ta ɗan saki jiki tare da faɗin, kin sa ina kwance miki sirrina wanda ban yi niyyar na bayyana ba, amma ki sani cewa na baki amana ne. Maryam ta ce ma Gaje, haba Gaje, da wa nake hurɗa ne har da zan je ina wani surutu? Gaje ta ce mata, kin san wata matsala ne? Shi wannan alhajin da muka je Farans da shi, wanda ya sami nasara a kaina daga sumbata, sai ya ɗauki matakin share ni. Idan na yi masa magana ta chat, sai ya shiru, ba zai bani amsa ba kuma ya gani. Idan na kira shi ma ko kirana baya ɗagawa, da kuwa kafin faruwar haka, a kowace rana sai ya kira ni sau 10 ko sama da haka. In kuwa ya ga miss call ɗina to nan take zai kira ni. Hankalina ya yi matuƙar tashi ganin wannan al'amari da yake faruwa, duk kuwa da ina da wasu samarin wanda su ma suna kashe min kuɗi. Amma ba su kai kwatan Alhaji ba irin adadin kuɗin da yake kashe min. Ko shawarar Hajiya ta ban nema ba na nufi Katsina gurin wannan malamin da muka je. Malamin ya tambaye ni cewa in faɗi me nake so. Na ce masa so nake in kama shi a hannu sai yadda na yi da shi. Malamin ya ce mani in kina son kama shi to sai kin sake bashi kanki. Take na amince. Malamin ya sa aka tsaga cinyoyina aka zuba min wani garin magani. Sannan ya sake bani wani wai in yi matsi da shi, ya kuma ce da ni duk yadda zan yi in yi iya bakin ƙoƙarina bayan kwana 3 wani abu ya shiga tsakanina da shi. Malamin ya tabbatar min da cewa zan sha mamaki. Na sha wulaƙanci kafin in samu ya ɗaga wayata. Bayan ya ɗaga ne na sanar da shi cewa don Allah ina so mu haɗu da shi. Ya sa min lokaci ya kai sau 3. Kafin na samu muka haɗu da shi. Haɗuwar ma sai da na je gidan hutawarsa na Kaduna. Na wuni a gidan hutawarsa na Kaduna, da ƙyar na samu ya amince muka kwana tare da shi a gidan. Amma fa tabbas na sha mamaki domin a ranar Alhaji har kuka yi. A ranar ya sai mani mota, ni kuma tun daga lokacin na ɗauki aniyar ja masa aji. Kullum Alhaji yana kira na a waya sau ba adadi, sau 4 dai ina mallaka masa kaina duk da na farko. A yanzu haka maganar da nake yi miki Alhaji yana nan yana kan roƙon in zo in yi masa rakiya zuwa Indiya. Maryam ta ce mata to bayan shifa? Gaje ta ce mata sai wani shege da shi ma na ci ma kuɗi. Yayi yayi in yarda da shi na ƙi amincewa da shi. Daga bisani ya sa aka sace ni, aka kai ni Kaduna wata unguwa wai Ƙinƙinau. Sai da na kwana a gidan mutumin nan ya yi ta amfani da ni har ta inda Allah ya haramta. Sai da mutumin nan ya yi min kaca-kaca sannan ya sa aka ɗauko ni aka jefar da ni a titin Zaria. Maryam ta ce tabɗi, to ai babu wata riba kenan. Amma Gaje, kina ganin ba gwara ki koma gidan Hassan ba? A nawa ganin kamar zai fi miki mutunci. Saboda abin da na lura da shi shine zawarawanki suna neman su mayar da ke karuwa. Kuma na tabbata da Hajiya za ta ji dukkanin wannan labari, hakika da sai ta yi miki baki. Gaje ta ce tabɗijan, ita Hajiya ina ruwanta, ai ita ba ta da wata matsala matsawar zan ba ta kuɗi. Ko da zan fita na yi kwanaki bana nan, Hajiya ba ta taɓa yi min faɗa ba, ita dai kawai ta ji nata. To bara ma in baki labari. Can kwanan baya Hajiya suka yi odar kaya daga ƙasar waje ita da wata ƙawarta. Kwastam suka riƙe kayan. Kin san me Hajiya ta yi? Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.
Ta Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.